Yayin da al'ummar musulmi ke shirin bankwana da watan Sha'ban tare da tunkarar watan Ramadana, an yi kira ga jama'a da su mayar da hankali wajen ƙarfafa ibada domin samun guzuri na shigowar wata mai alfarma. Babban limamin masallacin Jami'ul Asasul Quran da ke Hotoro Maraba bayan ARTV, Sheikh Malam Aliyu Ahmad Abdullahi, ya bayyana hakan ne a huɗubar Juma'a da ya gabatar.
Alhamdulillah, huɗubar mu ta yau tana jan hankali ne ga 'yan uwa, musamman wannan wata da gashi ya taho ƙarshe. Menene ainihin muka aikata na alkhairi a cikin wannan wata na Sha'aban da yake ƙoƙarin fita? Wani guzuri muka yi da da'a a cikinsa? Allah subhanahu wata'ala ya maye shi da Ramadan nan da 'yan kwanaki zai shigo.
Limamin ya jaddada cewa watan Sha'ban wata ne da ya kamata musulmi su ƙara yawaita ibada, su tuba daga sabo, su gyara zukatansu, domin Ramadan wata ne mai girma da falala wanda Allah ke karɓar ayyuka bayinsa a cikinsa tare da cika burinsu. Ya tambayi jama'a ko sun riga sun tsarkake zukatansu daga sabo kafin zuwan Ramadana, yana mai cewa wanda bai shirya ba zai iya rasa ɗimbin falala da ke cikin watan.
Akwai wanda ainihin ya yi tanadin fita daga aikin sabo, ya fidda ainihin dukkan sabon Allah zuciyarsa. Sani wannan wata ne mai falala, wata ne da Allah ya gwaba falala a gare shi ya wasa, wata ne da Allah yake karɓar ayyuka, Allah yake tabbatar da burukan mutane, wata ne da Allah ke gyara halayen mutane, wata ne na rahama, mutane da ainihin Allah yake wa ainihin bawon Allah ainihin afuwa mai da wace, wata ne da Allah ke buɗe kofofin aljanna, ake rufe kofofi na wuta, wata ne da Allah subhanahu wata'ala yake rangwame, yake gafara, yake arziki dukkan mai da'a da falalarsa.
Sheikh Aliyu ya ƙara da cewa babu abin da ya fitar da hankali kamar yadda mutane suka shagaltu da neman duniya, suna tara dukiya ta halal da haram ba tare da tuna cewa mutuwa na iya riskarsu a kowane lokaci ba. A cewarsa ya kamata kowa ya sani cewa rayuwa ba ta da tabbas kuma hisabi yana gaban kowa.
Saboda haka ba abin da ke ba da tsoro a wannan duniyar fiye da yadda ainihin yadda mutane suka rudu daga ainihin wato wannan ainihin rudi na duniya. An yi yaki haram, yaki halak, an tara, bai sani ba mutuwa tana nan tana da dai za ta zo masa ba tsammani ba, ba zai isa ya juyar da ita ba ko da shi ne ya fi kowa ƙarfi wajen kokowa. Saboda haka ya kalmar ainihin rayuwarsa gaba ɗaya, ba shi da wani aiki gaba ɗaya na alkhairi face aikinsa abin tozartarwa ne, Allah bai karɓa ba.
A ƙarshe malam ya tunatar da cewa wanda ya aikata alkhairi zai ga sakamakonsa, haka ma wanda ya aikata sharri. Ya ce Allah na fushi da masu aikata mugunta, amma yana sakawa masu aikata alkhairi da rahama da lada mai girma. Huɗubar ta kuma nuna girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fifiko da Allah ya bashi a cikin annabawa, tare da kira ga al'umma su ƙara koyi da sunnarsa musamman a watan Ramadana. Ku ci gaba da bin MGR Broadcast domin samun zunzurutun rahotanni masu ilmantarwa da faɗakarwa. Gaddafi Isiyaku Muhammad, MGR Broadcast.